To madalla masu sauraro, yanzu kuma ga Mujtaba Adam ya shigo tare da labaran duniya da dumi su.
Labaran duniya da farko ga kanunsu. Maniyata ƙasar Saudiya sun fara kwarara zuwa Mina domin fara aikin haji. Jagoran juyin halin musulunci na Iran ya ce juyin musulunci da aka yi ya ceci ƙasar daga rugurgujewa. Firaministan ƙasar Indiya ya kai ziyarar aiki ta kwanaki 2 a ƙasar Masar. To yanzu sai a gyara zama domin aji cikakkun labarun. Maniyata a ƙasar Saudiya sun fara kwarara zuwa Mina domin fara aikin haji. Da safiyar yau Litinin ne dai da take 8 ga watan Zulhijja, maniyatan suka fara ficewa daga birnin Makka mai tsarki zuwa Mina domin fara aikin haji daga ranar Tarwiya. A wannan ranar ta Tarwiya, maniyatan suna yin zikirori da aka saba da su ne: labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Bugu da ƙari, maniyatan za su kasance a Mina a yau ɗin 8 ga watan Zulhijja, kuma akan kwana a wurin zuwa gobe da za a fara nufar filin Arfa. A can filin Arfa ɗin za a yi sallah a zahar da la'asar a haɗe. Daga nan kuma sai maniyatan su dawo Muzdalifa da za su kwana zuwa 10 ga watan Zulhijja, sannan a yi jifar shiɗan da kuma yin aski, sai kuma yanka hadaya. Jagoran juyin halin musulunci na Iran ya ce juyin musulunci da aka yi a ƙasar ya ceto ƙasar daga gurgujewa. Jagoran juyin musulunci na Iran, Ayatollah Uzma Sayyid Aliyu Khamenei, ya nanata cewa juyin halin musulunci na shekara ta 1979 ya ceci Iran daga fadawa cikin rugujewa ta fuskokin addini da siyasa. Jagoran ya ishara ne da gudunmawar da kuma jarumtaka da sadaukarwa da shahidai da iyalansu suka yi a yayin juyin halin musulunci da tsawon shekarunsa domin kare juyin. Ayatollah Sayyid Aliyu Khamenei ya bayyana haka ne dai a yadda yake ganawa da iyalan shahidan Iran a jiya Lahadi. Ya ce shahidai sun canza makomar ƙasar ne a wani lokaci mafi muhimmanci a tarihinta. To kuna ta da radio VOH Hausa da ke ƙarƙashin Hausa TV daga nan Tehran. Firaministan ƙasar Indiya ya kai ziyarar aiki ta kwanaki 2 a ƙasar Masar. To ranar Asabar da maraice ne dai firaministan ƙasar na Indiya Narendra Modi ya isa birnin Alkahira a ziyarar take nuni da yadda alaƙar ƙasashen biyu take. Firaministan na Indiya dai ya baro Amurka ne inda ya ziyarar kwanaki 4 a can tare da ganawa da shugabanta Joe Biden da kuma yin jawabi a ga majalisar dokokin ƙasar. Wannan da ita ce ziyarar farko da wani firaministan ƙasar Indiya kai Masar tun shekara ta 1997. Bayan ganawar da Modi ya yi da shugaban ƙasar Masar Abdul Fattah al-Sisi, ƙasashen biyu sun kuma rattaba hannu a kan wasu yarjejeniyoyi masu yawa. A watan Janairu na wannan shekarar ne da ƙasashen biyu suka amince da su ƙara yawan kasuwancin da ke tsakaninsu daga dala biliyan 7.3 a cikin shekaru 5 zuwa dala biliyan 12. Ƙungiyar tattalin arziki ta yammacin Afirka ta ce za ta yi taro kan halin da ake ciki a Mali da Gini da kuma Burkina Faso. Taron na ƙungiyar ECOWAS za a yi a watan gobe zai mai da hankali ne akan yadda za a lalubo hanyoyin warware matsalolin da ake fama da su a Mali, Burkina Faso da kuma Gini, ƙasashe uku da sojoji suka ƙwace mulki a cikinsu.
Fadar shugaban ƙasar Ivory Coast ta sanar bayan ganawar da wakilan sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya kan Yammacin Afirka da yankin Sahel cewa za a yi taron na ECOWAS a ranar 9 ga watan Yuli mai shirin kamawa a Gini Bisau. Gudanar da zaɓuka domin mayar da ƙasashen bisa tafarkin demokuraɗiyya daga cikin ajandar taron, kamar yadda sanarwar ta ambata. ECOWAS dai ta dakatar da ƙasashen Mali da Burkina Faso a harkokin gudanarwa na manyan rassanta bayan da sojoji suka yi juyin mulki a cikin waɗannan ƙasashen uku ɗaya bayan ɗaya shekaru na 2020, 2021 da kuma 2022. Haka kuma ƙungiyar ta ƙaƙaba wa Mali da Gini takunkumai waɗanda daga bisani ta ɗage su. Amma da Burkina sojoji sun yi alkawalin miƙa mulki a cikin shekarar ta 2024, yayin da a Gini sojojin suka sha alwashin miƙa mulki a shekara ta 2024. To ƙarshen labarin duniyar kenan.